Alfa ta bankaɗo wani sirri akan Sadiya Haruna, Fati SU ta buɗe katafaren shago. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke duniya, ina zaki da mu ne? Domin kuwa a halin yanzu Alpha Charles Borno ta bankaɗo wani sirri akan Sadiya Haruna. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na Alfa akan Sadiya Haruna, inda akan wannan faifan bidiyo ne ake ta cece kuce a TikTok. Inda da fari dai Alpha Charles Borno ta fara da cewa ai Sadiya Haruna ta taɓa mata asiri a lokacin da ta je gidanta, inda ta ce sai da ta yi wasu kwanaki a kwance a gidan Sadiya Haruna. Sannan ta ƙara da cewa Sadiya Haruna ta neme ta domin su kwanta tare, inda akan wannan magana ce dai ta jawo cece kuce a TikTok. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ask too much question.
Ita Ismail, ka bari ta gama.
Let her go ahead. Go ahead, sister.
A rayuwata ta duniya ban taɓa sanin miye asiri ba. Ban taɓa sanin cewa ni Alfa yau akwai ranar da za a yi min asiri ya bi ni ba. Ina da tambayoyi guda uku ne ni da zan yi mata. Shin lokacin da kika kwantar da ni da niyyar in kwanta a gidanki in fara rashin lafiya, da fa ta Allah bata faru a kaina ba, na fara wannan rashin lafiyar a gidanta, ka san kurciya ta yi niyyar yi min? Me na taɓa mata?
Ita Sadiya Haruna?
Menene na taɓa miki wanda har zaki iya zuwa going to that extent? Na kwanta wata na 1 da kwana 4, ko magana ba na iya yi. Sai dai in zauna in yi rubutu. Hannuna na rawa. Kafin nan ƙanne na su duba su ansa min. Kika zo garin nan ana miki interview. Aka yi miki interview da sunan kina so na. Duk duniya kina ƙaunata. Kuma kika san ina asibiti, me ya hana ki zuwa ki duba ni a wannan lokacin da nake kwanciya? Shin turaren da kika bani kika ce mahaifiyarki ce ta yi miki wannan turaren saboda ƙauna da soyayya da kika yi kike yi min, yasa kika ɗauki wannan turaren kika bani, kika ce yayi kwana ɗaya ɗaya kwana 70 a ƙasa. Mahaifiyarki ne ta yi miki saboda ƙauna da soyayya da kike min ne yasa kika ɗauka kika bani. Menene na taɓa miki? Akwai wani abu ne ni kan tsakanina da ke, ko wannan approach da kin kawo min, kika ce min kina so na, kika ce min zaki satisfying ina yanda namiji ba zai satisfying ɗinki, yanda namiji ba zai taɓa satisfying ɗina ba, kuma kika ce min a duk duniya G-Fresh bai san ya ake shan gindin mace ba, ke kika koya mishi, shi yasa ba za ki taɓa barin ya auri wata ba.
Sadiya Haruna kenan.
Me na taɓa miki? Ita Sadiya Haruna. Ita Sadiya Haruna nake magana a
Gaskiya dole ba za a kaba ba. Bura uba. Ci gaba da magana, 'yan uwa.
Ka bari babban yaya zai zazzaga, ba za ta gama.
Continue, muna jinki.
Good. Menene na taɓa yi mata? Shin tun da nake rayuwa na a social media shekara da shekaru, kun san ni a social media. Kun taɓa ji Alfa tana shan Refenol in ba sai da kuka ji haɗuwa na da ita ba? Kun taɓa ji? Kun taɓa jin cewa Alfa jikinta na wari? Idan ba sai da na fara hulɗa da ita ba, shin menene na taɓa yi miki? Kin yi amfani da mahaifiyarki, ni da nake tunanin ni ban da uwa. Soyayyar uwa, kika cutar da ni. Kai! Eh, Sadiya, it shall never be well with you. Duk wani abu da zaki sa hannunki, Sadiya, sai ya lalace. Sadiya, yadda kika naƙasar da ni, Sadiya, yadda kika sa na lalata shekara ɗaya a cikin zaman wata 2 da muka yi da ke. Sadiya, ina za ki ga daidai? Ina? Ina neman ki, kin san tun baya na gaya miki na ce, kin ce muna so mu kashe miki aure. Ki je ki yi zaman ki a gidan mijinki, ki fito za ki tarar da ni ina jiran ki. Ai na faɗa. Duk waɗanda suka san abubuwan da ya faru a baya da aka fara za mu kashe mata aure, za mu yi wata tsiyar wata auren. Aure ɗaya ɗaya, aure bakwai da aka kashe baya can mu muka kashe ne.
Kin ma rage guda 10 ne. Guda 10 ne ma kin rage.
A Jamilu, Jamilu.
Iki, su da suka yadda cewa aure bakwai ne, ka bar su a bakwai ɗin. Ai idan suna so mu lissafa mata, sai mu lissafa miki har da wanda kika yi zaman daduro da shi a Lagos.
Haba, na ci uwarki ai. Ina da ilimi. Ina da na yi karatu, na san me nake yi. Ke kin sani. Sannan ko ku a idon kun gani ba wanda ta taɓa ba ta ciwon kai a social media kamar ni.
Alfa, a daidai wannan gaban. Alfa, Alfa.
Me yasa tun farko baki fito kin nuna ma duniya cewa ni haka nan nake ba?
Tsaya a gama. Tsaya ta
Me yasa tun farko da na fito na yi magana akan ki kika kasa tankawa? Sai da kika je kika shirya, aka miki ɗebe-ɗebe, aka saka gishiri, aka saka magi, kike tunanin zaki iya da ni? Haba Sadiya. Haba Sadiya. Haba.
Alfa, a daidai wannan gaban ina so in miki wannan tambayan. Kina ganin cewa wannan kalubalen da yake tare da Sadiya Haruna yanzu aka ce aurenta ya mutu, halakin naki ne yake binta abin da ta yi miki?
Alhakina, yaya Ismail, ko ba alhakina ba, abu guda ɗaya da na sani shine ban taɓa yin addu'an cewa aurenta ya mutu ba, saboda na san auren matacce ne, dole zai mutu. Ta taka hakkin wasu, ta sa wasu matan da suke zaman lafiya a gidan mazajensu, ta shiga tsakaninsu da wanda suke tunanin shine uba ga 'ya'yansu kuma mijinsu. Na san cewa dama wannan dole sai ya waigo mata. Ni ban taɓa yin addu'a aurenta ya mutu ba, saboda Sadiya is a liability. Sadiya problem ne. Idan yau ta fito daga gidan wannan, kasan gidan wa za ta je ta koma? Kasan wace mace ne za ta shiga cikin matsala? Ai baka sani ba. Ba za ka taɓa yin mu irin wacce nan yarinyan, ba za mu taɓa yin addu'an. Ba za mu taɓa yin addu'an auren ta ya mutu ta fito ta addabe mu ba. Amma kuma da auren ya mutu ba, kai kake tunanin jiya dai auren ya mutu ko shekaran jiya? Kayya.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Fati SU ta buɗe katafaren shago bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na buɗewar shagon Fati SU, inda ya jawo cece-kuce a TikTok, inda wasu mutane a TikTok suke mata Allah ya sanya alkhairi, wasu kuma suke cewa ba ta hanya mai kyau aka samu shagon ba. Da fari dai mun ga wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin, wato Jamila na Gudu, ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce Allah ya sanya alkhairi, sannan ta ce Allah ya sa ta zama 'yar gwatan mata. Sannan muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Hadiza Gabon, ita ma ta fito ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce Allah ya sanya alkhairi, sannan ta ƙara cewa dijan dan Allah ya daina sa waƙa a watan Ramadan ne. Sannan muka hango Sadiya Kabala, ita ma ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce kar ta saki wani ya zo da babban mota har ya ce mata wai ta tura account number, a'a, ya bata kuɗin a nan. Masu sauraron mu, ba zan cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Ba mu sa'a gabaki ɗayan mu, Allah ya ba mu abin da muke nema, ita kuma Allah ya kare ta da karewar shi. Allah sa wannan shagon ya zama sillan sillan. To zai yi shu na aihuwa yar gote na mata ba, eh, yar gote na mata. Allah ya sanya alkhairi, Allah mai da kowa gida lafiya.
Amin, amin. After the count of three, one, two, three.
Akwai wayanda ma ban san za su samu zuwa ba. Akwai wanda ma ban gayyace su ba. Kawai gani suke a social media suka zo. Na gode, Allah Ubangiji ya saka da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sannan zan faɗi wani magana, ba wai dan na buɗe shago yanzu ba. Zan faɗa ne saboda ya kamata a ce mun tsaya da kafafunmu, musamman mata. Musamman mata, maza aka sani da sana'a. Mata kuma sai dai mu kalla. Yawwa. To amma yanzu ina ba mu shawara, don Allah. Ko da da ƙaramin jari ne, ba sai da babban jari ba. Ina ɗan kasuwanci na kasa kasa, ba wanda ya sani. Da ɗan 2,000 na, 5,000, 10,000 haka kafin nan na kai nan. So kuma za ku iya farawa, ba wai sai mutum ya tara dukiya da yawa zai fara ban ka fara kaɗan kaɗan, Allah zai kai ka inda kake so. Mu dage kuma sai mun yi haƙuri. Shi sana'a haƙuri ne. Za ka iya faɗuwa, za ka iya ci riba. Ran da ka ci riba ka ji daɗi, ran da ka faɗi shi ma ka ji daɗi. Shi lamarin Ubangiji sai haƙuri. Allah ya sa mu dace. Na gode sosai.
Yanzu shawarar da zan baki, Fati SU, kin bar wani mugunta da mutanen mu suke yi. Mutum ne zai zo da babban mota, zai zo shagonki, zai kwashi kaya.
In ya ɗiba kaya zai ce ki tura min account number, wanda kina tunanin cewa da kin tura account number zai tura miki kuɗi. Wallahi tallahi wani sai ku kai shekara. Ni nan da kuka gani, akwai time ɗin da sai da na kai ga sa wasu mutane a cikin WhatsApp status ɗina saboda bashi. Za ka kira mutum ka ce mai ta Allah kuɗi na, mutum ma zai dawo ya daina ɗaukan wayar ka, yana ganin kamar damun shi kake yi. Wallahi akwai time ɗin da sai da na sa mutane sun kai 10 a status ɗina. Kuma kun ga dai ba wai abu ba ne mai kyau, amma sai da na musu haka tukuna suka biya ni kuɗina. Yanzu haka ita zan gaya muku abin da nake bi bashi, Allah sai tsoron Allah ya kama.
Sunanki. Allah ya bada sa'a Fatima, Allah ya sa kin buɗe a sa'a cikin watan azumin nan. Dan Allah ku daina sa mana kiɗa.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa Alpha Charles Borno ta bankaɗo wani sirri akan Sadiya Haruna bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka hango Alpha Charles Borno a wani original live video da ake yi, inda ta ce ai Sadiya Haruna ta taɓa mata asiri a lokacin da ta je gidanta, inda ta bata wani turare ta ce ai mahaifiyarta ce ta bata. Sannan ta ƙara da cewa ta ji tsoron Allah. Sannan Alpha Charles Borno ta ƙara da cewa wai ai Sadiya Haruna ta taɓa cewa za su kwanta tare. Sannan kun ji cewa Fati SU ta buɗe katafaren shago bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta na buɗewar shagon Fati SU, inda muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Jamila na Gudu, ta tofa albarkacin bakinta, inda ta ce mata Allah ya sanya alkhairi. Sannan muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Hadiza Gabon, ita ma ta tofa albarkacin bakinta. Sannan ta jawa DJ kunne da cewa dan Allah daina sa kiɗa, watan Ramadan ne. Sannan muka hango wannan shahararriyar 'yar Kano ɗin, wato Sadiya Kabala, inda ta bata wata babbar shawara, inda ta ce mata kar ta ga wani a babban mota ya zo ya ce wata tura account number, a'a, ya bata kuɗin a wajen. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.